To, 'yan ta'adda a jihar Filato sun kai wani mummunan hari a unguwar Rukuba da ke ƙaramar hukumar Jos ta Arewa, abin da ya kai ga halaka mutane da kuma tashin hankali a jihar. Rahotanni sun ce maharan akan babura sun buɗe wuta ne a wata mashaya, abin da ya kai ga rasa rayukan jama'a da dama. Kawo yanzu dai babu tabbaci game da adadin mutanen da suka mutu a sakamakon harin, kuma tuni gwamnati ta ayyana dokar hana fita sakamakon wannan harin. Ministan harkokin wato wajen Najeriya Yusuf Maitama Tuggar ya yi murabus daga mukaminsa a gwamnatin shugaba Bola Tinubu. Tuggar ya yi murabus ɗin ne don samun damar tsayawa takarar gwamnan jihar Bauchi a zaɓen shekarar 2027 mai zuwa. Ma'aikatar ta tabbatar da murabus ɗin Tuggar a jiya Litinin ta bakin mai magana da yawunta. Rahotanni sun ce Tuggar ya mika takardar murabus ɗinsa ne ga shugaba da tsakar ranar jiya, kuma yana da burin tsayawa takara ƙarƙashin jam'iyyar wato APC. A Najeriya, tsohon gwamnan jihar Kano a Najeriya, wato jagoran jam'iyyar NNPP, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ya koma jam'iyyar ADC a hukumance a wani gagarumin biki da ya gudana jiya Litinin a birnin Kano. A jawabin da ya gabatar a gaban ɗimbin magoya bayansa da kuma wasu jigajigan jam'iyyar ta ADC, Kwankwaso ya buƙaci jama'a su fita domin su yi rijista. Hukumar Kasuwanci ta Duniya WTO ta kammala babban taron ta jiya Litinin a Kamaru ba tare da cimma matsaya kan kudure-kudure da sabbin manufofin da ta so ta aiwatar ba bayan samun goyon bayan mambobinta. Su duk da rashin cimma matsayar, babbar sakatariyar hukumar Ngozi Iweala ta bayyana matakin da ci gaban da zai haifar da sabbin manufofin hukumar. Kade abin da take cewa.
We worked hard and we worked differently these past 4 days in Cameroon.
Mun yi aiki tuƙuru kuma mun yi aiki saɓanin yadda muka saba cikin waɗannan kwanaki 4 a nan Kamaru. Mun cimma muhimman abubuwa masu yawa, sannan ina fata kamar yadda muka yi ta tattaunawa a nan, za mu bibiyi da dama daga cikin batutuwan idan mun koma Geneva. Ina ganin mun samu sabon tsarin aiki a WTO, sannan ina fatan sauran ƙalubalen da suka tunkaro mu yayin wannan taro za mu iya sanya su a sahun sauye-sauyen WTO tare da zamanantar da yadda muke kasuwanci ƙarƙashin tsare-tsaren hukumar mu, ta yadda za mu haɓaka kasuwancin da kuma tafiyar da shi yadda ya kamata.
Sakatariyar Hukumar Kasuwanci ta Duniya Ngozi Iweala. Kiwar zoma a yankin gabashin birnin Cap na Afirka ta Kudu a yayin da al'ummar Ibo da ke zaune a ƙasar suka naɗa sarkin gargajiya da zai jagorance su. Rikicin da ya kai ga ƙone motoci da fasa shaguna mallakin 'yan wasu ƙasashe da ke zaune a yankin. Nasiru Sani ya haɗa mana wannan rahoto.
Wata ƙungiya ce ta 'yan Afirka ta Kudu mai suna Action SA tare da sarakunan gargajiya suka jagoranci tarzomar da ta gudana a ranar Litinin ɗin nan akan abin da suka bayyana a matsayin saba dokar ƙasa da kuma ƙasƙanci ga tanadin jagoranci na gargajiya. A yayin da tarzomar ta bazu nan take zuwa birnin KuGompo, inda lamarin ya yi matuƙar tsananta da ya koma tashin hankali, wadda ya zama tilas rundunar 'yan sanda ta yi gaggawar ɗaukar matakin kwantar da tarzomar ta hanyar tarwatsa dandazon jama'ar da ke kuwa akan tituna. A yayin da wani faifan bidiyo da aka wallafa a shafin sada zumunta na X ya nuna yadda masu zanga-zangar ke cinnawa gidaje da motocin 'yan ƙasashen ƙetare wuta, wadda jami'an kwantar da tarzoma suka ɗauki tsauraran matakan kawo ƙarshen fitinar. Wannan tarzomar da ya ta karaɗe yankuna da dama a yayin da aka samu ƙungiyoyi irin su CDR Africa da ENCA suka rungumi wannan shelar da ke nuni da adawa da ƙiyayya ga naɗin sarkin da al'ummar Ibo da ke yankin suka yi. A yanzu haka dai jami'an 'yan sandan ƙasar sun yi ƙoƙarin shawo kan lamarin tare da ɗaukan matakan kiyaye ci gaban faruwar tashin hankalin.
To, akalla mutane 73 ne suka mutu a wani mummunan hari da ba a san ko suwaye ba suka kai wani wurin haƙar zinari a Sudan ta Kudu. Lamarin da ke tabbatar da ƙararin caɓewar al'amuran tsaro a ƙasar mafi ƙaranci shekaru a duniya. Ahmad Abba na ɗauke da ci gaban labarin.
Mataimakin shugaban ƙasar Sudan ta Kudu James Wani Igga ya tabbatar da haka cikin wata sanarwa da ya fitar jiya Litinin, inda ya ce baya ga mutane da suka mutu, wasu akalla 25 sun samu munanan raunuka. Iga ya ce maharan da ba kai ga tantancewa ba sun kai harin ne mahaƙar zinari na Khor Kaltan mai nisan kilomita 70 kudu maso yammacin babban birnin Juba a ƙarshen mako. Iga ya tabbatar da buɗe bincike don gano waɗanda ke da alhakin harin da kuma sanin dalilansu. Kawo yanzu dai babu wata ƙungiya da ta ɗauki alhakin wannan hari, sai dai wata majiyar tsaro ta zargi dakaru da ke da alaƙa da tsohon mataimakin shugaban ƙasar Riek Machar. To sai dai kuma tuni ɓangaren Machar suka musanta zargin tare da ɗaurawa sojoji.